الحمد لله رب العالمين، حمد الطائعين الشاكرين، حمدا يليق بجلاله وكماله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات وقدر أقواتها وأذالها بقوله كن، واصطفى لهم الدين الحق، شهد لنفسه بالألوهية والربوبية، فقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة للعلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسهم بقوله: ألست بربكم؟ قالوا بلى، فشهدوا على أنه ربهم. وأصلي وأسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صحابته الأطهار الأبرار وخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان، وعلى سائر الصحابة وأزواجه أمهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Kai kuma gidanka can bayan gari yake, kai kuma gurin aikin ka ne ko gonanka ma sai a ga ala tsarki ganin yayi nisa gaskiya ka sha wahala. A je kai shi ɗan betu gidan yayi nisa da shi, amma a can zaman shi gurin aikin kun gani za ka ga suke cika shaɗana. Ko kuma rijiya in tana haka ba shaɗana ba ne, in ta fara haka ta fara shaɗana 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 na haka ta shaɗa an tana kusa kusa, wannan ba shaɗana ba ne. Amma in ta yi zurfi haka shine ta kai shaɗana. Amma shi shaɗana yana nisanta da rahaman Ubangiji ba mutum ba. Mutum shi bai nisanta da rahaman Ubangiji, shaɗana ne kaɗai ya nisanta da rahaman Ubangiji. In an ce rajim, nufin jefaffe wanda aka jefe shi. To kuma wasu malaman nahu suka faɗa cewa ita wannan rajim ɗin ma'anarta shine an samo ne daga marjumun bil la'anati. Ana an jefe shi ne da la'ana, Allah ne ya jefe shi. Wani suka ce a'a, ba haka ma'anar shi take ba. Marjumun bil waswasati shine yake jifa da waswasi. Shi ɗan fa yana da waswasi iri-iri ne. Duk da mai samun waswasin ka ji kasala, miƙewa ka kasa, ka bashi za a yi sallah ana ta maka sabu sabu ila rudu ila rudu. Wallahi sai ɗan ba zai samu ka wannan da wani lamun ka shiga zai na ga tsaye nake menene ya dame ni, wallahi wa yana ne kaza kaza zaka ta surutai sai ka ce ka shi wani abu. To duk shi ɗan ne zai samu ka wani abu. Kuma ka kana jin bacci daga gida ba kake ka ɗinka bacci, ka tashi ka tashi aka kai je kai alola aka zo kan ta na kana bacci, duk shi ɗan ne zai samu ka wani abu. Duk wani abu da kake ji na kasala da waswasi ne, duk shi ɗan yake samu ka, yana da su ne matuƙa, duk shi zai samu ka, shi yake jifa. To dai asalin ita wannan kalma na uzu billahi minash shaitani rajim, tun da mun ba da ma'anarta shine koyi muna fakuwa a wajen Allah daga wanda ya nisanta daga rahamar Ubangiji jefaffe, wanda yake jifa da waswasi, kuma wanda aka jefe shi daga rahama. Shikenan mun ba da fassararta. Mutum da mun yi magana akan ma'anarta, shin menene? To nan ba za mu shagala da kawo sauran fa'idodinta. Ba mu shagala da kawo su ba. Za mu ɗan dakata a nan, za mu tsaya a wannan abubuwan. To shin shi wannan shaiɗan ɗin Shi zan bayani ne akan shedan, tunda mun ce zan bayani akan tarihin shedan insha Allah idan Allah ya so. Kafin mu ba da tarihi akan shedan, kan ce ya kamata mu san menene hikimar ita wannan a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To hikimar a'udhu billahi minash shaitanir rajim shine tsarkake zuciyanka daga wasu idan kana yin ta ko shedan ya wallo maka kamar ka kwan zaka bagazo ta daga kanka, wallar da ita, ka ciccike ta, ka bugar da ita, ka dawo da ita ba idan kana yin ta'awizi. Kuma falla na biyu shine ka nuna ba ka fa iya ba, Allah kaɗai zai iya maka. Ba kai dai ka ba ka fa iya kwata kwata, ka yi juyi ka koma da shi ka kasa, kai Allah sa gudun ka zan iya. Shine falla ta biyu. Falla ta uku kuma in ce hikima ta uku shine ka je gujin wannan, gujin wannan, gujin wannan, gujin wannan, kai dai duka duniya ka je gujin waya ka je bai maka ba. Kai Allah na gano kai za ka iya mu. To Allah ya nemi tsari ka tsaron daga shedan da kai kaɗai za ka iya mu. Falala ta huɗu kuma in ce hikima ta huɗu ita ce ka je ka kaskantar da kanka, ka fa nuna kai ƙasa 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 abin da kai ba za ka iya. Kamar sarki ne yana ɗare ɗare akan kujeran shi, yau kuma kana can ƙasa ka wani duka ai kai ne kaza ne wannan waga wata ne duka wannan naka ne, in ka ga dama kai kaza, kuma ga dama kai ta wani jinjina ma. To za ka zo ne dole ɗan kujeranka, sarki yana zaune a kai, yana zaune a kujeranka, ma kana zaune a kujeranka, kai ɗare ɗare kana kai ne da wannan sarautar kalle ka za ta ga wani gaji ko kuma ka zo sarki yana zaune kai kuma kana miƙe, ko kuma kana buƙatar abu ba da za a fitar da kai kana miƙe yana zaune ta wani kai ba a san ka ba, kai ne naka. To shi ma ka za mu kaskanta gujin Allah, mu kaskantar da kanmu na Allah ba mu iya, kai za ka iya mana, mu ƙara kaskantar da kai, sai Allah kawai zai iya yin mana wannan abin. Kowa ba sai Allah kaɗai zai iya mana wannan abin da muke buƙata, ka tsare mu daga shaiɗan jefaffe. Allah kai kaɗai za ka iya mana haka. Ita ce hikima ta huɗu. To kafin mu shiga ba, a nan za mu ba da tarihi akan, za mu bayani akan shin wai shi wane ne wannan shaiɗan ɗin. To shi wannan shaiɗan ɗin za mu ba da tarihi akan shi shine. A kan ce shaiɗan kafin Allah ya la'ance shi, komai bautanka, komai kiyamun lailinka, hajji ne, zakka, to wallahi idan ka na shaiɗan sai ka riƙe bakinka, za ka iya cewa komai ba. Kuma shi shaiɗan ɗin nan kafin Allah ya la'ance shi, ya la'ance shi yana cikin abuljin ne. Shi baban aljanu ne shi shaiɗan, baban fa na aljanu haka shaiɗan yake. Allah subhanahu wataala ya kasance kafin ya halicci mala'iku akwai wasu halittun da ya fara halitta. Aljanu ya fara halitta, ana kiransu da Banu Jan. Su kuma Banu Jan ɗin nan kai suna yi ne kamar mai zan ce nan su je su na sata menene si kaza ana si kaza ana, ba su taɓa yin wani abu na ɗan alkhairi ɗan kaza su yi magana a kai, kai zage-zage zina ne ne kawai duk abun kalanta suke yi, suka ma ɓata ƙasa. Kai Allah sai ya halitta mala'iku, da halitta mala'iku kuma sai mala'iku suka zo suka kora suka mutu, suka je suka ga can wani tsibiri, to a nan suka ƙarasa mutuwarsu. Kuma shi ɗai fa yana cikin su, shine babansu, amma batta shi aka kore su tun da shi lokacin bautan Allah yake. Kuma shi ɗan ɗin nan duk ya kan ce ba a cikin mala'iku yake ba, amma da aka ji ya gona a cikin mala'iku tsawon shekara 80,000 na zaune a cikin mala'iku shi ɗan da. Kuma shi ɗan ya zo ya ma mala'iku wa'azi tsawon shekara 20,000 na mala'iku wa'azi. Kuma shi ɗan ya zo shugabancin ko biya tsawon shekara 30,000, kuma ce 30. Shaɗan yana shugabancin kurbiya. Kuma shaɗan ya zo shugabancin ruhaniyawa tsawon shekara 1,000 yana shugabancin ruhaniyawa. Kuma shaɗan ya zo ya zagaye al'arshin Ubangiji dukanta.
An shekaru 14,000 yana zagaye ta. Kuma shaiɗan ya zo ya gadi gidan aljanna tsawon shekara 40,000 yana gadin gidan aljanna Ubangiji. Shi shaiɗan gaban Allah ne. Kuma saboda tsananin bautan Allah shi a haka jini ake ce mishi. A zama ta bakwai ana kiran shi da al'abid ɗin. Mai yawan bautan Allah, kai komai Allah, Allah menene Allah, komai Allah, shi dai Allah kawai a gaban shi. Ba wanda ka faɗa mai ai kaza shi ne kawai Allah. Kawai shi kawai hankalin shi Allah ya ba mu wa Allah. Kawai shi ɗaya kai kira. Kawai ya kaɗai ta Allah Allah ne. A sama ta biyu kuma suna kiran shi da sama ta ɗaya abid, sama ta biyu kuma zahid, wanda ya tsani duniya, ya gwada duniya kwata-kwata. Shi duniya a rayuwar shi ya tsane ta ne kawai, baya son ta. Kawai Allah ne a gaban shi, bai damu da duniya menene duka yana a kai shi Allah ne a gaban shi. Komai na shi dai Allah ne. Sama ta uku Arif ake kiran shi, wanda ya san Allah, ya san Allah, masanin Allah, wanda komai Allah, kawai Allah ne a gaban shi. Menene Allah, mai kaza ne Allah, kawai komai Allah. Aka shi dan ake kiran shi a sama Arif. Sama ta huɗu na kiran shi da alwali, masoyin Allah. Shi ɗan kenan da. A sama ta huɗu ake kiran shi. Sama ta biyar kuma suna kiran shi ne da ataƙi, mai tsoron Allah. Ɗan fa amma da fa ba yanzu ba. A sama ta huɗu suke kiran shi da al-taqi.
Ta biyar. Biyar.
A sama ta biyar kuma suna kiran shi da al-khadim. Ko kuma in ce ita ce sama ta shida, wancan ta biyar. A sama ta shida ana kiran shi da al-khadim, ma'ana mai tsare gidan aljanna. In ya ga dama tsare ta bai ke yi, da dama ya buɗe ya shiga. Kawai abin daɗi ne ya shiga nan ɗakin bishiyan kaza kawai tsankowa zai yi. Ya fito yana cin abin shi, gadon ta yake yi, yana cin ni'ima a ciki. Ba ka ci haram ba, kawai ƙyale shi ne kawai ci yake yi. Ba a ce to kawai ci yake yi, yana cikin ni'ima da. Haka shi yake. A sama ana kiran shi da al-khadim, ma'ana mai tsare gidan aljanna. A sama ta bakwai kuma ana kiran shi da Azazil. Shi kuma a Lauhul Mahfuz Allah ya rubuta sunan shi da Iblis. Aka rubuta sunan shi ma. A ƙarshen rayuwarsa kuma zai koma ne ga felon. Marabkanin shaiɗan zai koma ƙarshen rayuwarsa. Da ƙarshe shaiɗan ya ji kai. Shi fa wallahi ba zai sujjadan kai aka ishe shi da ƙasa yana ganin ni da wuta kuma wannan abun kunya ne. To sai Allah ya la'ance shi ya fitar da shi da ramar shi. In wace ɗan bakin ciki alƙawari wallahi ba zai tafi shi kaɗai ba, wuta ba ba zai tafi shi kaɗai ba, sai ya tafi tare da jama'ar shi cikin wuta. Kowa sai ya ce a ya shiga yana da mutane ko ba zai bari shi wuta, wallahi sai ya tafi da mutane. Haka ya ce zai yi, tunda shi ɗan bakin ciki ne, ba zai bari ya shiga shi kaɗai ba. Yana gani ma kakkowa ba da ƴan uwa kenan, amma in yana ƴan uwa a ciki suna ihu yana ihu, in ga sai ma ya samu ƴan amshin tata. Yana yi yana yi. To ita ma tarihin shi ɗan ɗin nan sun kanta suna da matsala. Muka ce za mu ba da hannun Annabi Adam da lokacin yadda aka haife shi ɗan, to ba za mu shagala da kawo sauran tarihin shi ɗan ba. Za mu tsaya a nan tarihin shi ɗan. To shin menene fa'idar ita wannan? Kuma kafin fa'ida, shi wannan sheɗan ɗin da rantawa a ganin shi. Shi gwanda shi akan su gan shi ɗan. Su shaiɗanu sun kasance su ba sa iya shiga jikin su, sun kasance a hannun dama suke ko kuma in ce hagu suke, ta inda ake a wanke kaza a wanke kaza. Shi kuma shaiɗan idan muka ta dama ta ƙasa ne, ta sama dai ba zai iya zuwa ba, nan ba zai iya ba ka zo tsota, amma dama hagu ƙasa zai iya zuwa maka ta nan gudun bullo maka ta nan. Da ce Allah zai nuna maka shi, idan ya zo maka ta nan za ka iya tunkuɗe shi ta ƙasa ne, ya zo maka ta nan za ka iya turo shi ne, ya zo maka ta nan za ka iya tuturo shi ne. Shi shaiɗan ba a ganin shi sai ga wanda Allah ya nuna mishi. Amma kuma shi Sayyidi Ali ya ga shaiɗan. Amma ma dalilin da ma ya gan shi shine wata rana ma'aiki sallallahu alaihi sallama yana kan safa da safa, sai ga wani bijimin mutum a gaban shi kamar giwa ko kyau mutumin fuska mutum ke ta baki.
Na Allah to Allah ya la'ance ka, Allah ya la'ance ka, Allah ya la'ance ka. Ko sai dai Allah ya ga wannan mutum kaman giwa ba daɗin gani, sai zama Allah to Allah ya la'ance ka, Allah ya la'ance ka. Ko sai dai Ali ya zo gujin ma'aiki sai ya ce ya Rasulullahi, wannan mutum da na kana la'anta mai shin wane ne? Ya nuna shi kan shi ne ce shi wannan wane ne? Na ga Rasulullah kake la'anta. Ya ce wannan shi daga jim ne. Kai sai dai Ali ya ce ya adu wallahi wallahi la aqtulannaka, ma'ana ya kai makin Allah wallahi zan kashe ka. In mutane su huta da kai kan duk abin da kake musu, in ka mutu kaga shikenan, wa zai zo na zaman lafiya, hoton Allah menene duk zai zo, amma da kace nan mutane wannan ya ce manzon Allah kaza ga gidajen take mishi, idan na kashe ka shikenan sun huta. Amma tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ba shi izini ba, sai dai Aliyu bai kashe shi ba. Kuma ta rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya shiga masallaci da daddare yanda yake shigan nan, kawai Allah ya ba shi sa'a ya haɗu da shi ɗan ido da ido, ya ga shi ɗan. Wai shi ɗan wajen manzon Allah yau ya zo ne ɓata manzon Allah sallah. Shi wa wai sai ce wa manzon Allah ta mishi me kawo ka nan? Sai ce na zo ne ya tambaye ni. Wai manzon Allah wayo ce ɗan. Sai manzon Allah ya ce to shin a duniyanka wa ka fi tsana kwata kwata a duniyan wa ka fi tsana na farko? Yake ko kai na fi tsana, ya nuna fa manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi mishi komai ba. Manzon Allah ya ce mishi sai wane? Sai ya ce sai ya gande ta can yana ƙarami yana bin ka yana bin Allah yana bin addinin musulunci, na tsane shi ni shi ɗin. Manzon Allah ya mishi komai ya ce mishi to wai me yasa kake hana al'umma musulmai yin sallan jam'i tare da mutane? Ya ce domin in suna yi zan ga su cikin damuwa, yasa nake hana su. A ga akwai wanda zan shedantar da shi, amma in babu su ban ga kike ba wanda zan ma. To amma kuma in ba sa yi sai in ta jin daɗi in ce wannan kakkai ka ji in gama sallah ka je kai dulanka. Ayo kakkai tare da su, in kai tare da su kila ma an matse ka a bubbuge ka, yawo kakka je kai. Sai Allah ya mishi to me yasa kuma kake hana su yin sadaka ko kuma in ci azumi? Sai ce musamman wani watan Ramadana ce idan suna azumi musamman watan Ramadana ana kulle ni ne da sarƙa ta wuta, a kulle ni da ita gaɗa gam kafa hannu ne, sai kuma in dinga zuga su kakwai kakwai kakwai, wasu ma su sha azaba na Allah. Mutum aka gama ya kasa gama da wallahi wa wani babu ana azumi sai alkyama ta yi ya gane ga shi ɗan na ya sa shi zai gama shi ɗan ce tallar ya ta mutum ya azu wani ya zo zai ta zuga ka ne kana jin daɗi. A ga watan Ramadan baka ji wahala ba, daɗi ma kai ke da diwa kana ƙirƙir dariya akai ka ji daɗi watan Ramadana. Wannan suka yi nan su lara ake samu sai shi ɗan kai ya hana ka a samu kalala. Ya ce ana kulle shi ne a watan Ramadan, sai mun Allah ta mishi to shin me yasa kake ana siyan sadaka? Sai ce in suna sadakan nan kamar ana ɗauko almakashi ne ana giggille min ƙafafuna da hannayena da ko'ina na gun zafi nake ji kan mene kai. Sai yanzu Allah ya ce mishi to me yasa kake ana su yin hajjin ɗakin Allah? Da ya ce domin sana ina kasancewa cikin ƙuƙumi, ma'ana cikin wani damuwa, a cikin kulle a kulle nake in suna ɗakin hajjin ɗakin Allah. To a nan an taɓa Allah, manzon Allah ba zai bari ba ɗakin hajjin Allah, sai kuma kana su manzon Allah ya kama shi ɗan tafko shi ya kulle shi a husumin masallaci, ya kulle shi katsagan kulluwa, ko an kulle shi yadda zai ci zafi ma, kulle shi a saman nan. Manzon Allah ya ce mishi zan baka har sai safiya ta yi mutane sai sun ganka. Kai manzon Allah ya tuna da wani abu tun da Annabi Suleiman ya roƙa Allah, to Allah ka bani mulkin da ba kakka ba mu kowa ne sai ni. Sai manzon Allah ya tuna, kuma Allah ya ce to na ji. Ina manzon Allah Allah ba zai iya hana shi ba. Kai sai manzon Allah ya kwanta shi ɗin kai ya bari safiya sai mutane su gan shi. Shi ne Annabi Suleiman zai iya sa in shedanin tun da Allah ya ba shi shedanu mutane ne iska ne rana har da ruwa. Sai sa sai in ya ga dama ya ce a kulle shi, in ka saba mishi mutane su gagganka, in ya ga dama a jajjefe ka, in ga dama a tsutsule ka, in kai ma ƙara za a ƙara maka. To kuma kan manzon Allah ya san idan manzon Allah ma san ko sabban shi za su gani, shi ma shi ɗan sai ya dandaga. Sabbai a mashi taron dangi gijeji, wannan ce yana san nan shi zai gilla nan, wannan ce yana san nan.
Masu zafi a cikinsu wanda za su ce kawai sai manzon Allah ya kana naka kai ya kwance shi ya kale shi ta daga da ma'aiki sale sai ya koma gida. Gari ya waye, ya kira su Abu Hurairah ya ce musu, ai jiya da daddare da na je masallaci na ga shi ɗan. Na ce mishi me ya kawo shi na masallacin? Ya ce wai ya zo ne in tambaye. Da na tambaye shi a ƙari, da na gama tambaye shi sai na kama shi da kulle shi a saman hasumiyar masallaci. In kun zo ku gaggan shi. Ya suka yaka kashi ya Rasulullahi. Sai suka haƙuri tun da wannan Allah ne kwance shi a kai da abin da ya tuna, suka kare shi, suka kare. To ba mu shigala da kawo ita ma sauran sigogin waɗannan abubuwan ba da yanayin abu na kan shi ɗin wannan dakata. To shin menene amfanin ta? Mene amfanin ita wannan a'udhu billahi minash shaitanir rajim din? Mene amfanin ta? Wata rana wayansu mutane biyu zaunin manzon Allah, ga wasu manzon Allah suna zaune da sabbai, an canci ga sabbai, sai ga manzon Allah. Kawai sai wasu mutane biyu suka yi zage juna, ce wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan. Wani a cikin su kai kuma to ya ja kamar zai fashe, jijiyoyi duk sun caji, fuska ya ja ya canza yawan dunkulon. Kai, manzon Allah ya ga wannan mutum ya ce kashi, na san wata kalma da a ce wannan mutum da yake fushi yana ba tsatsa zai karanta wannan kalmar, yana karanta duka fushin nan na zai kasa duka za su tafi. Sai wannan Allah ce to kalmar ita ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wani sabi yana da kai da gudu ya tashi ya je wajen wani mutum ya ce kai, mishi wani ce kai ni manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ne da duk wannan fushi fushin da kake da za ka yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to duka fushin nan naka sai ya tafi. Wajen wannan mutum ya fara ce mishi akwai ta ne wata nunu kana ganin na mako ne, eh ko ganin mako ne. Wannan sabon ya kare, kun ga ya faɗa mutan shi ya cika mako fa ya tafi ya kare shi kuma akwai ta ne wata nunu kana ganin na mako in ga cika mahaukacin ne. An kale abu yana ta ka ganin mahaukaci ne, to shi ne mahaukaci. An kare ka to kuma kana hauka a ga cika mahaukaci. Wanda cikin falalanta shine wata rana wanda cikin sabbin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo gujin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai rasulullahi, shedan ne fa yake cika tsakanina da tsakanin sallah. Ya gasa wace sallah ne wannan, raka'a nawa ne, yana shiga ya rikitar da sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya mishi, wannan shedan da kake ganin shi sunan shi Hamza, idan yana zuwa maka ka tofa ta auyi a ɓangaren hagunka so uku, bismillahirrahmanirrahim, ko kuma ce a'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi, ka tattofa su uku, kana haka shedan ɗin nan zai tafi, ka tafi da shi. Don Allah ya ce kuma wannan sabon ya ce tun da yi shedan ɗin nan bai ƙara zuwa mishi ba. Fallanta na uku shine wata rana wani ɗalibi yana zuwa gujin malamin shi ya koyi karatu, kuma garin malamin ana kiran shi Khurasan. To sai yaron nan ya kasance malamin yana koya mishi hikimomi da karatu, yaron yana haddace su. Yaron nan sai da haddace hikimomi 4,000 dubu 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 har zuwa huɗu. Yaron nan duk suna nan tsaye. Da ya gama karatun shi kamar bodin yake, da zai tafi zai ce malam to zan tafi. Sai malam wannan ya ce mishi to shin in faɗa maka wata kalma ta fi kowace kalma a cikin wannan hikimomin? Ya ce mashi na ko kuma wani kalma, wani kalmomi ka da ce kalmomi 4,000. To in faɗa maka kalmar ta fi su duka? Ya ce eh malam. Ya ce to ita ce. Ya ce eh malam. Malamin nan bai fara mishi ya ce mishi shin a garinku akwai shaidanu? Eh malam ƙwarai akwai su matuƙa. Ya ce shin suna sako su? Ce sosai ma kuwa malam. Idan suka zo muku ya kwake musu? Ya ce muna kore su ne. Ta kamar ya ce idan suka zo mana to yanzu idan suka zo musu a sallah haka zai dinga yi kana sallah kana na shi ko kaga idan ka haka ko kana shi zai ƙara dawo maka. Malam ya ce idan ya ƙara muku ya ce kawar da shi tabbata ba zai zo ba, ba za a zo nan ba, an kawar da shi ne.
Tabbatar da shi idan ya zo ku wuce, oh kuma da shi da ka in ce in yanzu zai ce yau kai kisa zai shi ne yan tattake in ki zai tafi zai kuma da in ce a'a an da shi ba ita kuma muka na iya ɓata maka sallah kana haka kana ɓata sallah kana kana haka kana sallah haka kana Allah kana kaga sallan ku zai ɓata. Zai ce in faɗa maka abin da za ka yi, ya zai ya ce eh malam, ya ce in ka dinga yin a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to shaitan ɗin zai tafi fit, zai ƙara damun ka. To ita ma nan akwai fa'idoji da yawa. To ba za mu shiga da kawo wa'annan sauran fa'idojin ba akan bismillah ko kuma ce akan ta'awizi.